Wannan bidiyon da kuke gani wani labari ne, wani shugaba ne aka yi a ƙasar Burkina Faso wanda ya yi juyin mulki a lokacinsa 3 decade, shekaru kusan 60 da ya wuce. Shugaban adali ne wanda ya yi ƙoƙari ya ga ya kifar da cin hanci da rashawa, da ƙoƙari ya ga cewa duk wani foreign aid, taimako daga ƙasashen Turawa, ya daƙile shi, baya son shi, baya karɓan bashi, baya komai, kuma ya hana foreign investors, masu shigo da hannun jari daga ƙasashen waje, ya hana su shigowa ƙasan shi. You understand? Kamfanoni mainly daga ƙasan shi ne, baya yarda daga wani ƙasa, especially ƙasan Turawa. Ya kawo ci gaba ƙasan shi, you understand? Da shi da abokinsa Compaoré, 1987 suka yi juyin mulki saboda su kawo ci gaba a ƙasan Burkina Faso, su kawo ci gaba a ƙasan Burkina Faso. Kuma kun san abin da ya bada mamaki? Wannan Compaoré ɗin abokin shi ne, best friend nashi ne, tare suka yi juyin mulki saboda su kawo ci gaba. Amma abun mamaki, sai ya ci amanan shi. Kun san yadda ya ci amanan shi? Shine shi ma ya masa juyin mulki. Ya tara boys nashi a soja armies, ya tara armies nashi, yana zaune a office ba bindiga, sai kawai ya je kashe shi da shi da boys nashi, Sankara, shugaban ƙasar Burkina Faso a wancan lokacin. Bayan ya kashe shi, ya hau karagar mulki, ya kawo cin hanci da rashawa, ya kawo foreign investors, masu sa jari a ƙasashen waje, ya kawo su. Kafin in gama, ya kamata mu koyi darasi. Ba na kusa da kai bane zai zama mai son ka, ba kuma na nisa da kai bane zai zama mai gaba da kai. Ba mai dariya da kai ba shine zai zama masoyinka, ba mai ɓata rai da kai shine zai zama abokin gabanka ba. Zan fassara. Aboki wani lokaci yake zama enemy ɗinka, shi kuma enemy naka shi yake zama abokinka idan ya zo kusa da kai. Enemy ka bai san ka ba, maybe an basa wrong information ne ko kuma ya tsane ka ne. Yana zuwa kusa da kai sai ya ga cewa ba haka kake ba. Shi kuma aboki ya riga da ya san ka already, dama baya son ka, yana tare da kai. You understand? So abun da ya zo ya faru, ya zo ya mishi juyin mulki. Bayan ya mishi juyin mulki, ya karɓi mulki, ya kawo cin hanci, ya kawo foreign investors, ya kawo Turawa a ƙasan shi. You understand? Ya ringa mulkin kama karya, ya azurta kanshi, ya azurta duk wanda yake so. Mulki ya zama na ƙasan talauci. You understand? Ya yi mulki, ya jima yana mulki sosai. Bayan 2014 ya ƙoƙari ya ga cewa ya canja constitution ɗin, ya zama da cewa zai yi life mulki, mulki na har abada. Sojojin da suka taya shi juyin mulki su ma suka turning against him, suka fara mishi adawa, mutanen ƙasa suka mishi adawa, aka hamɓakar da gwamnatin shi, ya gudu ya tafi ƙasar Ivory Coast, ya je ya zauna. You understand? Ba shi ba ƙasan shi, da shi da yaransa har abada. Ya riga da ya sa stigma, tabo wa yaransa. Yaransa sun zama mutanen banza, danginsa sun zama mutanen banza, ya bar tarihin banza wa ƙasan shi. A wannan rayuwar ya kamata mu koyi darasi mai muhimmanci. Ba kowa zaka ba shi yadda ba. You understand? Ba kowa zaka ba shi yadda ba. Ko ka zama very alert a kowane lokaci. Ka ɗauka cewa zaka iya samun disappointment a gun kowa. Ka ɗauka kowa zai iya yaudaran ka. Ka ringa za ka samu rashin nasara. Rayuwar da kake ganin shi, ka yarda da Allah kaɗai. Allah ne kaɗai za ka yarda da shi, amma ba ɗan adam ba. In dai ɗan adam ne, sai ya nuna maka halin shi. Ɗan adam zai iya cin amananka, zai iya yaudaranka, zai iya maka mugunta, zai iya maka hasada, zai iya sawa a yi maka mugunta. Ɗan adam zai iya wannan. Allah ne kaɗai zai baka yau, zai baka gobe, kuma zai so ka, zai nuna maka abokin gabanka. Allah ne kaɗai zai yi wannan. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu koyi darasi. Allah sa wanda suke kusa da mu suna son mu saboda Allah, mu ma muna son su. Allah ya raba mu da abokanan gaba. Amma Allah ya raba mu da akwai bambanci tsakanin enemy da kuma hater. Enemy naka is very dangerous because enemy naka idan ya samu dama yana ƙoƙari ya ga ya lalata ka, ya yi destroying ɗinka, ya rusa ka na har abada baka raye. Shi kuma hater yana tsananka ne, bai san ka ba. In ya zo kusa da kai zai iya yiwuwa canjawa saboda ya san cewa kai ba haka ke ba, yanda yake tsanankan bai san ka ba. You understand? Shi yasa za ka ga mutum yana mutum hasada, yana hasada, yana maka hasada, yana maka hasada, kana ci gaba. You understand?
Ran da ya zo kusa da kai ka mishi wani alheri, sai ga ya rage maka hasada. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu hikiman gane enemy namu. Amin summa amin.